Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau zan nuna muku hanyar da mutum zai ba mu wallet ɗin shi ta cryptocurrency tsaro. Kamar yadda kuka sani, wanda dai muna muku alƙawari, mun ce za mu nuna muku yadda mutum zai jona Google Authenticator a kowace wallet ɗinka ta cryptocurrency. Domin dan uwa ya yana da kyau idan kana harkar cryptocurrency, kana ije dukiyanka a cikin wallet ɗinka ta cryptocurrency, yana da kyau ka ba mu wallet ɗinka tsaro. Kamar yadda kuka sani, a blockchain ba a taɓa yi a hacking ɗin a blockchain. So amma ka sani fa, yawancin abubuwan duk kana amfani da email ɗinka ne. So ya kamata ka ba ma email ɗinka tsaro. Kamar yadda kuka gani, a kwana biyun nan mutane da dama suna zuba dukiyan sosai a cikin wallet mai suna Binance, wanda mutum yana trading kuma mutum yana siyan coins ta P2P. So shi yasa na ga ya dace na muku bidiyon nan, domin Binance ma, wallet ta Binance, idan ma baka sa bata a authenticator ba, so wallet din ma bata cika ta yi daidai verify din da ake so ba. Shi yasa in Allah da ya nuna baka inda zaka je ka samu wallet ɗinka Google Authenticator, inda zaka samu wallet ɗinka tsaro. Kai, ba ma wannan wallet ɗin ta iya Binance ba, akwai wallet kala kala na cryptocurrency wanda ya kamata ka sa musu wannan abu, wanda insha Allah cikin bidiyon nan zan shiga zan nuna baka inda zaka ƙara sauran verify ɗinka na wannan wallet ɗin na Binance. Kuma in Allah da akwai bidiyo na trading na cryptocurrency, wanda dan uwa ya kamata idan zaka trading na cryptocurrency, ba kawai da kawo coins ba kawai ka je ka trading. A dan uwa, akwai abin da ya kamata ka tsaya ka duba da kyau kafin ka je ka trading. Idan ba haka ba, za ka yi ta faɗuwa ne. So trading abu ne wanda ya kamata ka tsaya ka fahimce sosai a harkar cryptocurrency. So yanzu dai ba tare da bata muku lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin kwamfutar mu sai na nuna baka yadda za ka yi wannan abin. Yau kamar yadda kuke gani, yau za mu muku bidiyo ne a kwamfuta, sakamakon mun fara muku a waya. Na san mutane da dama sun ga mun daɗe ban musu bidiyo a kwamfuta ba. So za mu saboda yanayin aiki ne. Wannan bidiyon kuma zan muku shi ne saboda mutane su fahimce sosai. Zan muku amfani da kwamfuta saboda zan muku amfani da waya. So kai ma idan zaka sa wannan Google Authenticator ɗin, kana buƙatan waya biyu ne. Waya ɗaya shine wanda zaka je ka shiga Play Store, wato wayar ka kenan. A wayar ka ne zaka je ka download din wannan application din na Google Authenticator. Ita kuma ɗayan wayan shine wanda zaka je ka shiga cikin Chrome browser, zaka yi login din account ɗinka. Bayan ka gama sawa, sai ka cire ka mai da shi wayanka. So inda in Allah ya duka zamu muku bayani a cikin wannan bidiyon. Kai dai kawai ka danna mana like a wannan bidiyon idan ya burge ka, domin hakan ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwan ka muku bidiyoyi. Kuma in akwai bidiyoyi sosai na cryptocurrency, na trading, wanda in Allah ya zamu fara kawo muku su sosai sosai, wanda na tabbatar kowa da kowa zai ƙara in Allah ya yarda. So yanzu ba tare bata muku lokaci ba, bara mu shiga kawai sai ya fara muku aikin ku. So yanzu kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi nan mun buɗe fuskan kwamfutar mu. So yanzu kai tsaye abin da zamu, kun ga wannan wallet din, gashi za ku ga muna da application din na Binance ma a wannan. Gashi nan za ku gan shi Binance. Gashi nan za ku dinga duba wajen mouse mu, gashi nan za ku ga application na wannan shine application. Muna da application na Binance. So amma mun ba za mu yi amfani da application ba, za mu yi amfani da Chrome browser ne, domin Chrome browser ta fi daɗin aiki. Kai ma kanka ina baka shawara, idan za ka yi amfani da Chrome browser, idan za ka je ka jona Google Authenticator ɗin, so ka je ka yi amfani da Chrome browser. Bayan ka gama yin amfani da Chrome browser, idan sai ka zo ka yi login na account ɗinka a cikin nan. So mun domin idan kai da Chrome browser, wani zuban ma idan ka je za ka yi ta cikin application ɗinka na Binance, za ka bai cika ma ba. Amma za ka je ka shiga cikin Chrome browser, za ka shiga ta site ɗinsu, za ka yi login na account ɗinka a site ɗinsu na Binance. Bayan ka gama, sai ka da shi application. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi za mu je mu shiga cikin Chrome browser. So wannan shine Chrome browser. Kamar yadda kuka gani, na san kowa ya san wannan browser. Duk wani wanda yake amfani da waya Android ya san wannan browser. So kai ga wani baka bidiyo a kwamfuta, ka ɗauka kai ma dole sai ka kwamfuta. A wayar ka da kake kai ma ita kai zaka je kawai zaka je ka shiga wannan browser ne, ga tan zagan ta Chrome browser. So bayan kawai ka shiga, zaka je ka yi searching Binance login kawai. So bayan ka yi searching Binance, gashi nan ma nan zai nuna maka, gashi nan zaka yi login, gashi nan market, gashi nan create a free account, gashi nan buy crypto. So kai tsaye abin da zaka yi akai, kana da account, ba za ka yi creating na account money, kuma ba za ka je market money. So kai tsaye zaka zo nan inda aka rubuta login ɗin nan, gashi nan ku dinga duba inda mouse din yake zuwa. So kai tsaye za mu danna wajen login. So gashi nan bayan mun danna wajen login, kai tsaye kai idan ka danna wajen login, idan baka taɓa yin login ba a cikin Chrome browser ɗinka, tunda Chrome browser ɗinka bata save ɗin password ɗinka ba da wasu details ɗinka na wannan wallet ɗin, kai tsaye sai nuna baka inda zaka sa email ɗinka ne da kuma password. Bayan ka sa email da password, idan ka sa, zai nuna baka, zai tura maka OTP a zuwa email ɗinka da kuma phone number ɗinka. To idan ya tura maka OTP duka, sai ka sa kamar yadda kake login a cikin application, shi ma ka kai. So mu yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan zan yi login ne a cikin kwamfuta. Gashi nan idan ka duba, gashi nan yana mun searching. So bayan ya gama ma login a kwamfuta, kai tsaye ko zai buɗe maka nan ne. Kuna gani nan ne dashboard ɗinka. Gashi kamar yadda kuke gani, gashi "Welcome to Binance". So gashi nan za ku ga wannan wallet ce wanda gashi nan mun riga mun yi verifying ɗinta. So kai ma ka tabbatar ka yi verifying ɗin wallet ɗinka, ka yi verifying na farko kafin ma ka je ka fara samu wannan wallet ɗin security. Gashi nan za ku ga gashi nan mun yi verifying ɗin wallet ɗin mu. So kai yanzu kun ga wannan ita ce wannan wallet ɗin, kowa ya santa. Yanda za ta buɗe maka a waya, haka ma za ta buɗe maka a kwamfuta, duk da abu ɗaya ne. Dan wani bambancin kawai daban ne, saboda wannan ta buɗe maka mai faɗi ne, wancan kuma zai buɗe maka a tsaye ne. So yanzu kai tsaye bayan ka buɗe, kawai abin da za ka yi, Zaka zo nan inda aka sa security ɗin nan. Gashi idan ka zo daga nan, za ka gano wajen inda aka rubuta security. Kai tsaye zaka danna inda aka rubuta security. So bayan ka danna inda aka rubuta security, kai tsaye nan zai buɗe maka. Na farko ya gashi ne ya ce Google Authenticator, nan gashi nan security key nan, sai SIM authenticator, sai email authenticator. So kai yanzu kai tsaye abin da aka yi daman kafin ka ma fara sa wannan, sai ka sa na SIM ɗinka. Idan ka sa SIM, zaka zo nan inda zaka sa SIM ne, inda ko da wani zai ma hacking ne na wani abu, za a iya tura maka OTP ta SIM ɗinka. So SIM ɗinka kowa na san idan wani ne ma na kusa da kai zai iya ansan SIM ɗinka domin ya ga OTP ɗinka. So bayan dai ka gama sa na SIM ɗin nan, guda huɗu ne, kowanne nan zaka sa shi, amma wannan na Google Authenticator ɗin shine very important. Gashi nan za ku gan shi. So yanzu kai tsaye zaka zo kan shi, gashi nan za ka gan shi a on, sai ka kunna shi. So bayan ka kunna shi, kai tsaye za ku ga ya buɗe maka haka. Abu na farko ma za ka fara yi, zai nuna baka ne, zai ce ka je kai download din wannan application din. So insha Allah zan nuna baka yadda za ka yi download din shi a wayar ka ta Android. Gashin za ka zai ce ka je App Store, wato wanda suke da iPhone kenan, ko kuma ka zo Play Store, wanda suke da Android kenan. So kawai bayan ka yi downloading, sai ka danna next. Insha Allah zan nuna baka yadda ka yi download. So zaran ka danna next, nan wajen kamar yadda kuke gani, nan ne haka zai buɗe baka. Gashi nan zai buɗe baka wani waje. Gashi nan kowa ya san wannan QR code ne, na san kowa da kowa ya san QR code. So wannan shine ake ce mai QR code. Gashi nan za ga shi. So wannan QR code din shine bayan ka je ka yi downloading Google Authenticator, za ka yi scanning. Gashi nan za ga enable Google Authenticator da kan sama. So yanzu kai tsaye zan kunna muku ya ta zo mun nuna baka yadda za ka yi downloading Google Authenticator. So yanzu kamar yadda kuke ganin, za ku ga wayan na sa a gaban screen. So ku dan yi haƙuri, saboda yau za mu muku amfani da waya ne da kwamfuta domin kowa ya fahimta. So yanzu kai tsaye zaka je ka shiga cikin App Store na wayarka. So mu yanda yake mana amfani da iPhone ne, amma kai zaka je ka shiga cikin Play Store ne. So gashi nan, bara mu kunna data. Kai tsaye zaka je ka shiga cikin Play Store ne idan kana amfani da Android. Idan kuma kai ma da iPhone ne, shine ka shiga App Store. So zaran ka je App Store, zaka je nan zaka yi searching Google Authenticator. So gashi nan za ku gani kamar haka. Kai ma ka zaka yi searching Google Authenticator. So gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan wanda zai buɗe mana yanzu shine Google Authenticator. Gashi nan idan ka duba shi ko Android ne haka za ka gan shi. Kuma in Allah ya daren in je muku link din shi a kasan description. So gashi nan idan ka duba wannan, za ga application ne wanda kimanin wajen mutane miliyan 50 wanda ma suke amfani da waya suke download din shi. Allah kaɗai san kuma wanda suke amfani da na kwamfuta, tunda ban duba na kwamfuta ba. So wannan shine Google Authenticator. Gashi nan za ka gan shi. Zan ma ije baka link din shi a kasan description, ka je ka ɗauko wani wanda ba shi ba. So mu yanzu mun riga mun yi download din shi, kawai za mu danna open. So bayan ka danna open, gashi nan zaka zo nan get started nan, sai ka danna shi. So bayan ka danna shi dan kai tsaye, gashi nan zai ce ma scan a QR code ɗin nan. Wannan na farkon inda kaga alamar kyamara ɗin nan, ba na biyun nan ba, wani enter ɗin nan, na farkon nan da ga alamar kyamara ɗin nan shine zaka danna shi. So bayan daman ka ansa wayar ka, ka je wayan wani, ka je ka yi login na account ɗinka. So wannan na farko wanda ya ga alamar kyamarar nan, bayan ka ɗauka account ɗinka na Binance, ka je ka yi login a wayar wani, so zaka zo kai kuma application ɗin wannan Google Authenticator ɗin, ka riga ka yi download ɗin shi a wayar ka, sai ka zo ka yi scanning. So a wayan wancan wanda ka yi login, idan ya so idan ka gama, sai ka cire account ɗinka. Kai dai ka tabbatar wannan Google Authenticator ɗin shine ke wayar ka. Waccan wayan da zaka yi login na account ɗinka ko wayar waye zaka iya samu, idan ka gama sai ka cire. So mu yanzu misali a ce a kwamfuta nan da kuke gani, wannan ita ce wayar wanda muka aro, wannan kuma wayar wanda muke da Google Authenticator. So kai tsaye yanzu kawai zamu je zamu yi signing ne kamar yadda kuke gani. So gashi kai tsaye kun ga gashi mun yi scanning, kuna gani mun yi scanning, kawai ya bamu. So gashi idan ka duba za ga a cikin Google Authenticator din, daga nan sama za ga gashi nan binance.com. Gashi nan za ga ya bamu email ɗinmu da muka register, ga kuma wani code na wannan shine Google Authenticator kamar yadda kuke gani. Yanzu ku tsawo ganin wajen da yake rawul, yanzu yana karewa za ku ga code din ya canza. An bashi minti sakwanni 2 ma, domin ga baki ɗaya ko minti 1 baya yi. So yanzu za ku ga ya canza. So kun ga ya canza. So wannan Google Authenticator din a yake haka yake. Saboda haka ne ma babu wani ma wanda ya isa ma hacking na account ɗinka, domin wannan ba wai kalan OTP bane. OTP ne wanda idan aka turo maka shi, mutum zai iya zuwa har ya kwafe su, amma wannan ko minti 1 baya yi. Yanzu kun ga mashi nan, za ga shi yana kuma juya. Wannan yana da matuƙar amfani, wanda wannan duk wasu wanzan ce baka wasu harkar cryptocurrency suna ba ma wallet ɗin tsaro da Google Authenticator. Akwai kuma OT, akwai dai abubuwa kala kala wa'in kalan wa'annan wanda insha Allah su ma za mu dan fara fara lokaci wanda za mu fara muku bidiyo akan su. So yanzu gashi nan, yanzu wannan yanda kake gani, yanzu ko da ka je za ka yi login na account ɗinka, dole sai ka sa wannan ma kafin ya buɗe baka. Kuma wannan ɗin da zaka sa kai wannan, ko da kai ne ka je ka ansa wayar wani zaka yi login na account ɗinka, to ba zai taɓa yi ba. Dole sai ka zo ka ansa wayar ka ɗauko wannan lambobin ka sa. Kuma wannan lambobin gashi kamar yadda kuke gani, lambobi ne masu canjawa, wanda idan ka sa ma kafin kai sori ka sa, idan ya expire za a ƙara baka wasu ne. Wannan shine matuƙar tsaro. Wannan zaka iya ba ma duk wata wallet ɗinka ta cryptocurrency tsaro da wannan. So yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu za ku ga ya kuma canza mana. So kun ga gashi nan ya canza. So bayan dai kaya ka kamar nan, gashi nan za ku ga yana tafiya. So zaka tafi abu na gaba. Gashi nan zaka dawo cikin kwamfuta. Gashi nan zaka zo bayan kayi scanning nan, zaka ƙara danna next. Mun koma kwamfuta yanzu, gashi nan muna step 3. Idan ka duba kan sa, za mu ƙara danna next. So bayan mun ƙara danna next, yanzu gashi nan enable Google Authenticator. Yanzu za mu enable din Google Authenticator din. So nan kai tsaye gashi inda aka sa phone number, Phone number verification code, ga kuma nan email verification code, ga kuma nan Google Authenticator. So nan na farkon nan inda aka sa phone number verification code nan, zaka zo nan inda aka danna send code nan, zaka tura wani OTP ne zuwa wannan number wayanka wanda ka register ita. Nan kuma inda aka sa email verification code, shi kuma nan kai tsaye shi ma ka zo ka tura OTP, zaka danna send code ɗin nan, shi ma ya tura baka zuwa email ɗinka. Sai wannan Google Authenticator. Wannan Google Authenticator din shine wannan lambobin wanda suke tafiya, wanda su ma zaka zo ka sa su, wanda ko da sun canza zaka jira ya ƙara shiga wani zai ka sa su. Kuma yanzu kai tsaye bara mu tura code din zuwa number wayar mu da email din mu. So gashi nan daga can sama za ku ga yana mana successful. Idan ku duba daga nan sama, gashi za ku ga successful. So yanzu kai tsaye gashi nan kun ga Binance nan sun turo mana a cikin wannan wayar tunda da ita muke, ga mashi kuma sun turo mana email. So yanzu kai tsaye bara mu je duka mu shiga cikin message, sai mu nuna muku yanda za ku duba. So yanzu gashi nan ku ga mun shigo wajen message, gashi nan za ku ga Binance sun turo mana. Gashi nan bara mu fara sa na phone number kamar yadda kuke gani. So gashi nan na phone number za mu sa, gashi nan 355 sai 8, sorry, mun dan mistake, sai 8 sai 57. So gashi nan mun sa na phone number. Ka tabbatar wannan lambobin da suke reading kafin su kare kasa. Sai mai sauri mu koma cikin email din mu. Shi ma email din mu sun riga sun tura mana. So kai ma daman bayan ka register, na san ka sa phone number ɗinka da email, sai kai refreshing email ɗinka ko da a ce ba ga saƙon su ba. So gashi nan kai tsaye ga Binance sun turo mana. To shi ma yanzu zamu ga OTP din mu, sai mu ƙofa masa. So ga OTP ɗin mu nan za ku gani, gashi nan sai mu sa shi ma, sai mu sha shi ma da sauri. Gashi nan za ku ga 99, sorry, 44 sai 7 sai 5 sai 7. So yanzu kai tsaye gashi duka mun sa akan lokaci. Kun ga gashi duka mun sa. So sai ka zo nan inda aka sa Google Authenticator ɗin. So gashi ne yanzu kai tsaye zamu je mu shiga cikin Google Authenticator din mu wanda a kasan description in Allah yadda. So gashi nan kai tsaye zamu danna kai. So ga nambobin nan su ma yanzu kafin wannan rawul ɗin ya ƙare ne za ka yi sauri ka kwafe su, domin idan ya ƙare su ma ƙasa nambobin sun riga sun expire kenan, sai dai ka jira ƙara baka wasu. So gashi nan yanzu zamu sa su da sauri. So gashi idan muka duba yanzu gashi duka za ku ga mun sa kai tsaye, sai mu submit. So kun ga gashi nan lambobin sun kusa karewa, yanda za mu bari ya kare wannan number da muka sa na Google Authenticator wannan shikenan. So yanzu gashi shikenan mun sa submit. So gashi nan kan za ku ga sai gashi nan shikenan, yanzu mun riga mun sa Google Authenticator. So yanzu ko da a ce za mu fita, yanzu gashi idan ka zo na ga disable. Gashi da idan ba ku manta ba da yana, ina tunanin yana don ne. So yanzu gashi za ku ga yana disable. So wannan shine ka sa Google Authenticator. So kuma in Allah da yanzu idan mun gan bidiyon nan za mu fita domin mu je mu yi login, ku ga tsananin tsaron da wannan abin da Google Authenticator ke ba da. So yanzu gashi nan za ku ga yanzu mun riga mun sa. So yanzu wannan shine wanda zai ba mu wallet ɗinka tsaro sosai, wanda babu wani maluki wanda ya isa ma hacking ɗin wannan wallet naka na cryptocurrency. So gashi nan yanzu na za ku ga gashi nan za ga yanzu gashi mun karasa verify na cikin account ɗin mu. So gashi wannan ita ce dai kasuwa ta cryptocurrency. Ina fatan kowa ya gane wannan kasuwan. Ga wajen exchange, ga academy, ga komai, ga broker, ga dai komai da komai nan. In Allah ya da a bidiyo na gaba za mu buku bayanin yadda mutum zai yi trading na wannan classic nan da wannan advance nan, kowanne in Allah da za mu buku cikakken bayani akan shi, wanda yan uwa ya kamata ka tsaya ka fara trading na cryptocurrency. Kamar yadda za ku gashi mun buɗe kasuwa na cryptocurrency, za ku gashi nan za ku ga mutane da dama yanzu gashi suna nan suna kasuwancin su na cryptocurrency ko suna trading. Za ga gashi nan ma ga mutane da dama ga sunan suna trading na cryptocurrency. Za ga gashi nan kuna ganin chatting ɗinsu da sauransu. Wannan shine trading na cryptocurrency. Idan ka duba a nan wajen, za ga mutane wanda suke buy and sell. Idan ka zo da kanan gefe, gashi kamar yadda muke nuna maka, za ga mutane wanda suke siya da siyarwa a nan wajen, wanda wannan kasuwa ce wanda ana samun kuɗaɗe masu yawa a cikin wannan kasuwa, wanda kasuwa nan zaka trading ne na cryptocurrency sosai. Gashi nan za ga wajen su advance nan da classes da menene nan duk wurin. In Allah da zamu buku cikakken bayani anan, domin dan ya kamata ma kafin ka fara trading na cryptocurrency ya kamata ma ka san ma menene trading din, domin akwai mutane da yawa da suka fara trading kuma ba su riga sun gane ko menene ba, amma na tabbatar wasu daga cikin suna nan suna faɗuwa. So insha Allah zan fara muku cikakken bayani akan wannan babban kasuwa ta Binance, domin wannan kasuwa ce wanda tabbatar maka wanda zaka samu alheri sosai sosai. So wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Idan mun kawo muku yanda mutum zai jona Google Authenticator, idan kun lura wancan bayanin da muka buku a baya, za ku lura, za ku ga da kyau. Idan kai yanda za ka yi a wayarka, za ka samu wayan wani ne kai login duka, za ka ga yanda za ka jona Google Authenticator da duk wasu sauran bayanai. Ya kamata ka sashi a cikin Binance ɗinka, domin idan ka sashi ma shine Binance ɗinka ta zama cikakken wallet wanda za ka iya ije ko da miliyan nawa ne kuma ba tare da kuɗin ka samu matsala ba. Kamar yadda kuka sani, blockchain dai abu ne ba abu ne wanda ai hacking ɗin shi. So amma ya kamata ka bayi tsaro sosai sosai. So anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kar ku manta dai ku danna mana alamar subscribing. Wassalamu alaikum. So yanzu gashi nan za mu fita.